Duk wanda ya taka ka shi ba shi kashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل رب إما تريني ما يوعدون. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة، نحن أعلم بما يصفون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa mahalarta, tun daga shugabanni har zuwa shugabannin wannan makaranta, iyayen yara, iyayen ɗalibai, waɗannan manya-manyan bayin Allah da mun ka haɗu domin taya su murna hardace Alƙur'ani mai girma, hardacewa an ka ce, haka ne ko? Hardace Alƙur'ani mai girma, da dukkan sauran mahalarta, jami'an tsaro da 'yan jarida da dukkan masu social media masu isar da saƙonni, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da yake a taƙaice zan ɗan faɗi abin da zan faɗi da ba da shawara idan ɗan uwa ƙane na Malam Nasiru Bala Bungudu ya iso sai ya yi wa'azi. Abu na farko, ƙila tambaya ce zan yi, gashi mun haɗu wajen taya murna ga ɗalibi kamar 30 da nawa ji an ce, wajen 37 hardace Alƙur'ani mai girma. Allahu Akbar. Ina fatar waɗannan ɗalibai muna tare da uwayensu duk wurin ga gaba ɗaya. Wa zai bani amsa cikin shugabannin makaranta? Ina fatar waɗannan ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani nan muna tare da uwayensu duk gaba ɗaya ko?
Insha Allah.
Duk muna tare da iyayensu ko wakilan uwayen.
Insha Allah. In Allah da ikware ku.
Haka ne?
Ikware ku.
To alhamdulillah. Don akwai wani wuri inda mun kaje za a yi wa Suna zuwa uwaye.
Allah mu ba alhamdulillah.
To akwai wani wuri inda an ka gayyace mu za a yara 19 sun haddace Alƙur'ani, yara 50 sun sauka, amma al'asafu shadid da aka yi bincike su kansu waɗanda sun ka haddace Alƙur'ani 19 ɗin, uwaye guda huɗu ɗaya na zo, sai wasu guda uku da na aiko wakilai, sai wasu da su uwayensu mata, amma dai ba su zo ba kuma ba su aiko ba makaranta. Cikin waɗanda na sauka su 50 an samu uwaye shidda sun zo.
An samu mata 19 sun zo, saura ba uwayen ba wakilci. A'uzu billahi. Kaga da ba a girmama Alƙur'ani ba mai girma. To mun ji daɗi cewa waɗannan iyaye kuna nan a wannan wuri. Abu na biyu, wannan munasaba da wannan matsayi da aka ta cimma a cikin wannan birni na Gusau da wannan jiha tamu ta Zamfara, to muna taya murna, musamman su shugabanni. Muna taya shugabanninmu murna, gaba ɗaya shugabanni, tun daga mai girma gwamna har zuwa kansalan da ka kula da wannan yanki, tun daga mai martaba Sarkin Katsina har zuwa mai unguwar da ka kula da wannan unguwa, tun daga shugabanni na siyasa kowane ɓangare daban-daban, dattawa har zuwa uwayen yara, muna taya ku murna. Hardace Alƙur'ani ba ƙaramin al'amari ba ne wallahi. Allah abin da yake cewa game da wannan Alƙur'ani, bal huwa ayatun.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu. Allah ka faɗin haka. Ina Alƙur'ani yake? Fi sudurin lazina utul ilma. Gashi nan cikin zukatan waɗanda an ka ba ilimi. Yanzu irin su Alaramma kamar photocopy ne, alatul musawwira, da irin alarammomi masu rubutawa masu mi, wani ma in an ka aje takardu an ka ce saƙon ga na Allah da aka sauka shekara 23, to muna son ka mayan mana da shi a cikin takardu, yana iyawa. Tambaya ta 'yan uwa, akwai inda aka iya da nan muhara tun daga nan har zuwa Makka, inda aka zuwa a sayo Alƙur'ani, a sayo har da Alƙur'ani? A'a, ka kai ɗanka a zubo mai Alƙur'ani ya hardace. Akwai wanda an haihe shi ya haddace Alƙur'ani? Akwai wanda gadon Alƙur'ani ya yi, ko da ya zo kawai sai aka raba aka bashi ya hardace? Menene an kai? Karatu an kai. Uwaye na ɗauki ɗiya suka kai makaranta, su wane ne na karantar da yaran nan waɗanda suka haddace Alƙur'ani? Malamai. To abin da nake ba da shawara a nan, a samu kyakkyawan haɗin gwiwa da haɗin kai tsakanin malamai da uwayen yara. Ku dai uwayen yara, malamai masoyanku ne wallahi. Aiki ne wanda inda ba su yi maku shi ba, da wuya kuka iya yin shi ba, kowa ka iya yin shi ba. Sannan kuma malamai, iyayen yaran da sun ka ɗauko ɗiyansu suka kawo maku ku karantar da su, to masoyanku ne kuma, domin sun taimaka maku ku samu lada. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Duk wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar. Kuma hadisi ya tabbata, wanda ya karantar da aya guda ta littafin Allah, to falahu minha wata ajrun ma tuliyat. Duk ran da an ka karanta ayan nan sai an bashi lada shi malamin. Kun ga ashe su uwaye sun taimaka kai malami ka samu lada na karantar da Alkur'ani din. To don Allah a samu haɗin kai. Na ji shugaban makaranta ya yi bayanai wanda ya kamata irin wannan lokaci ya wuce. Lokaci ya yi na girmama masu Alkur'ani, masu karantarwa. Lokaci ya yi na ka ɗauki cewa mai karantar da ɗanka babban mutum ne mai daraja a wurinka. Bai kamata ka ɗauke shi walaƙantacce ba. Cikin abin da zai sa karatun ya ƙi albarka, wani abu da wasu uwaye suka yi, wasu ɓoye Allah shi ya sani, su zauna su ci gaba da zagin malaman da kazzabar su da menene da sauransu. Mai gabatarwa ya ce su ba su yanzu kam ba su iya hankuri. A'a, su dai hankurin, su dai hankurin da yahi. Ai abin da aka ce, kai mallam mai karantar da Alkur'ani, in har wani ya zo ya nuna maka jahilci, to kai ai ma'abucin Alkur'ani ne, kai nuna mashi sanin ya kamata. Na ji alaramma na ƙoƙarin ɓoye ya goya ma mai gabatarwa baya. A'a, hankuri aka yi. Ina rantsuwa da Allah, akwai ranar da ina bakin makaranta, duk da yake shi wanda ya manta kakka ba ni ya zo ya sassare ba, amma malami na, sai ni ga mutum da adda zare. Ni ina waje, malamai na cikin makaranta da aji. A lokacin da ni na zabci gona za shi.
Wurin girbi.
Wurin sa gona za shi ta yi da adda. Da ya zo ba sallama ba komai, ya ce, "Malam, ina malamin da ya buga man ɗiya? Wallahi sare shi zan yi." To sannan na tashi na ce mashi, "To ya zo mu zauna. Yanzu malamin da ya karantar da ɗiyarka, kan wani dalili za ka sare shi?" Na ci gaba da gaya mashi magana, na ce, "To yanzu ɗauki kai, saboda ɗiyarka kai ka zo ka sare shi malamin. Shekara tsammanin shi malamin sama ya faɗo bai da kowa, shi bai da uwaye, shi bai da kowa. So nawa ka zo kai godiya?" Ni ce, "Yaranka sun sauƙi Alkur'ani, so nawa kai godiya?" Kaga da bayani ƙarshe sai ya fahimta, shikenan ya mai da addashi ya koma, shikenan ya tafi. To har yau dai malamai za su ƙara hankuri, za su ƙara nuna sanin ya kamata su yi hankuri, amma dai uwaye a ji tsoron Allah, a kula da malamai. Ba ka iya biyan malami banda cewa addu'a da Allah ya saka da alkhairi, ai babu abin da za ka yi. Sannan kuma ko da tun da malami ya karantar da ɗanka, tsine ma malamin ka yi, to malam ya gama da kai. Duk ran da ɗanka ya ce "Bismillahir Rahmanir Rahim", wallahi sai an ɗauki ladan nan an kai ma malamin nan nashi kaso ko yana cikin kabari. Ai magana ta ƙare. Sannan mutane da Allah ya hore ma wadata, duk ƙoƙarin ga da malamai suka yi na karantarwa, alhamdulillah, malamai suna yin iya ƙoƙarinsu. To amma dai don Allah, waɗanda Allah ya hore ma wadata, a taimaka ma makarantu na islamiyoyi da na allo da na zaure, a taimaka masu, a taimaka ma malaman nan da ka karantarwa. Wani yana cewa, eh, mutane suna da ƙoƙarin gina makarantu, ba su da ƙoƙarin gina malamai. A'a, a gina makaranta, a gina malami. Na san makarantar da anka gina aji 12 da ofis guda biyu da toilet shidda, amma makarantar ta tsaya baki ɗaya, saboda gaba ɗaya ba ruwansu da malaman. An gina makaranta, amma malaman gaba ɗaya sai an kai watsi da su. Malami ya yi taɗawu'in, ya yi taɗawu'in, ya yi taɗawu'in, ya tsere. To kaga in an gina makaranta ba a gina malami ba, al'amari bai yi ba. Akwai mahaifin da yana hitar da zakka, sai ɗan shi ya ce, "Baba, akwai su malam." Ce, "Ka ji ba mutane wuri, in ba su iya karanta wasu bari." Kaga cikin kason fi sabilillahi yaron ya so a ɗan yan malamai. To don Allah, uwaye da waɗanda Allah ya hore ma, a taimaka ma makarantu, a kula da makarantu, a tura da malamai masu karantarwa. Bukatocin makarantu ya kamata a wuce sai an yi bara. Wurin karatun ɗakin Allah, inda za a karatun littafin Allah, ku duba girman littafin Allah, a ce kuma nan ne sai an yi bara kullun. Makaranta wagga ba gambu, wagga makaranta aje babu daɓe. Ina masu dukiyoyi? Su yi ƙoƙari su taimaka, su sa hannunsu cikin sadakatun jariya. Kai kana kasuwa ana ci ana baka lada, makaranta kana ofis ana baka lada. Daga ƙarshe ina rihewa da kira gare mu. Ana karatu yanzu kuma ana ta samun karatu, ana ta haddace Alkur'ani, amma dai ɗabi'o'i, to a tashi tsaye wajen koyar da ɗabi'o'in ƙwarai, halaye na gargari, girmama na gaba, ‘ya'ya su yi biyayya ga uwaye, mata a karantar da su matsalolin aurayya, a ga cewa ana samun zaman lahiya a gidajenmu, ana samun fahimtar juna a wuraren aure, a kare aƙidar yara bisa ga zuwa wurin bokaye da masu duba, a kare aƙida bisa ga yarinya in ta yi aure wata ta zo ta ce mata ki je wurin bokanya ko me, in tana da aƙida, tana da tauhidi, ba za ta yarda da irin wannan ba. Uwaye su yi murna da yaransu waɗanda suka yi karatu. Waɗannan yara muna taya ku murna bisa ga wannan munasaba da wannan matsayi da Allah ya kawo ku, matsayin da ba a iya sayan shi da kuɗi, dole sai an nace. Abokanku waɗanda sun ka bari ba su samu wannan dama ba. Allah sa makaratunku albarka. Malaman da na karantar da ku, Allah saka musu da alkhairi. Uwayenku, Allah saka musu da alkhairi da sun ka tsare hakkunka kai wannan matsayi. Allah ya taimaki addini da masu taimako addini. Muna fadanci da irin wannan haɗuwa. Allah ka ba mu zaman lahiya da aminci a wannan jiha tamu ta Zamfara da jihohinmu, ka ƙarfafe mu akan tahiyar wannan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, zuwa ɗaya gaisa da kai.
To.